Gaskiya ta yi halinta. A bidiyon da muka bayyana muku ɗazu cewa ana tunanin Aisha Humaira ta yi aure. Dama mun raba muku zancen guda biyu na ƙila waƙala, imma dai ya zama haka ne, imma kuma ya kasance a wani shiri. To gashi ta tabbata a wani shirin fim ne aka yi bikin su ita da Salisu S. Fulani kamar yadda kuke gani. Abin da ya sa dama muka raba ƙila waƙala, mun faɗa a ƙarshen wancan bidiyon. An taɓa samu Rahama Sadau da jarumi Sadiq Sani Sadiq, su ma an dinga yaɗa hotunansu a yanar gizo ta inda ake tunanin kamar sun yi aure ne a gaske, sai kuma ya bayyana ba haka ba ne, an ɗauki wannan hotuna ne a cikin wani shiri wanda ya riga ya gabata. Ba iya su ba, jarumai da yawa an yi haka tsakanin Sadiq Zazzaɓi da jaruma Maryam Booth. Hakan to ya sa ya zamana idan labari ba mu samu tabbacinsa ba, mukan ba ku cewa ƙila waƙala ne za mu binciko muku. Kamar yadda muka nema makusanciyarta ko ƙawarta ta fito ta bayyana mana cewa auren ne aka yi da gaske ko kuma ba aure ba ne. To shi kansa Salisu S. Fulani shi ne ya fara wallafa hoton da ya zamana su biyu ne a tare a safiyar yau. Amma dai shi ma kamar ya so ya ɗan yi wasa da tunanin mutane bisa barkwanci. Kamar yadda a hoto na farko da ta bayyana ta rubuta Alhamdulillah. To shi ma dai Salisu S. Fulani ya sanya hotonsa da ita ya rubuta Alhamdulillah. To ta nan ne mutane suka gano cewa akwai alamun cewa a cikin shirin fim ne ake yin wannan biki, ba biki ne ake yi a zahiri ba. Tabbas abin na Kannywood a sai ga wani abun ya zamana kamar dirama cikin dirama. Kaga ana cikin shirin fim na cewa sun yi aure, gashi an ƙara shirya mana wani fim ɗin a intanet muna tunanin auren gaske ne. Tabbas dai abin ya ƙawata. Allah ya ƙara mana ci gaba a wannan masana'anta ta Kannywood, a yi ta faɗakarwa kuma a dinga kai zuciya nesa.